Assalamu alaikum. Kamar yadda a lokaci bayan lokaci muke fitowa muke nuna irin aikace-aikace da mai girma Honorable Anas Muktar Bello Dan Maliki ke yi. To yau ma kamar kullum mun sake shigowa wannan makaranta ta wannan garin Ɗan Dalama. Kamar yadda aka gani, wannan makaranta ce ta Ɗan Dalama, makaranta mai tsohon tarihi wadda ta yaye mutane da dama iri daban-daban, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan mutane, malamai daban-daban ga su nan. So ta yaye su, wanda muna da labari muna kuma gani da idanunmu, lokaci mai tsawo an yi shakulatin ɓangaro da ainihin ita wannan makaranta. Amma Allah cikin ikonsa, yanzu zuwan mai girma ciyaman Anas Muktar Bello Dan Maliki, an ga yadda ya mai da wannan makaranta. Ya zo ya sa wannan makaranta a ragargaje, banda warin ya burbura, banda karyayyun kujeru, banda karyayyun ƙyamare, banda erosion daga cikin makaranta da abubuwa daban-daban na wofantarwa. Amma Allah cikin ikonsa, Anas Muktar Bello Dan Maliki ya zo ya duba makarantar nan, an ba aji bayan aji, a ofis bayan ofis, an mata renovation irin wanda muke gani irin a ƙasashen waje ko kuma wasu manya-manyan jihohi wanda muke ganin labarin su. Wannan shine renovation wanda kowa yake so ya ga irin sa, wanda za a yi aiki ingantacce, babu ojoro, babu ha'inci, aiki nagari, aiki mai kyau. Tun daga wannan block ɗin wannan mai bene zuwa wannan block ɗin, ga wani a bayan nan, ga wani ma a can, ga wani nan, ga wasu nan guda biyu suna kallon bayan mu ma, ga wasu can, ga ban ɗaki, ga compound round gaba ɗaya an yi katangan nan an zagaye wannan. Gaskiya wannan tsari ya yi mana tsari ne kuma irin wanda mu shi da ma muka ce mu samu ciyaman ɗin da zai mana wannan abin. Allah cikin ikonsa, Allah ya kawo mana shi cikin sauƙi, ya zo yana mana irin wayannan abubuwa. Ba shakka wayannan abubuwa ba za su manta a cikin zukatanmu ba, ba za su manta a cikin zukatan jama'ar garin nan da sauran mutane wanda suke 'yan siyasa da kuma waɗanda suke ba masu ra'ayin siyasa ba, masu so a zo a yi musu aiki. Da muke ta bayani, duk lokacin da ka ajiye ɗan adam, ko da mutum 10 ne, to ba shakka sai ka nema musu matsuguni da kuma ruwan da za su yi amfani da shi ko na sha ko kuma wanda za su yi amfani da shi da buƙata. To kamar yadda aka gani, Anas Muktar Bello bai manta da wannan ba. Bayan an zo an gyara wannan makaranta, kuma aka samar da ruwa ingantacce yadda za a sha a yi buƙata da shi. Ga banɗaki can, ga kuma ruwa, an yi rijiya mai kyau ingantacciya ta borehole, ga ta nan ana kallonta, ruwa na hawa kuma ana amfani da shi a inda ya kamata a yi amfani da shi. Da ana makarantar ga idon mu muke gani yara suna fitowa da botikai, suna tsallaka titi, suna zuwa suna ɗebo ruwa don amfanin makaranta da shi. A nan ake samu ma ake buge wasu yaran, duk ba za mu manta da waɗannan abubuwan ba. Yanzu wannan abun ya yanke, an kawo ƙarshen abun, ruwa ya zo makaranta, za su sha su yi buƙata, har ma na waje su masu amfana. Wannan shine kaɗan daga cikin aikin Ɗan Maliki sha yanzu magani yanzu.